A kore mutane don a ɗibi waɗannan zinariyar, wanda daga baya wannan abin ya kasance ya zama musiba ga al'umma. Makamai sun kai ga hannun wato mutane, don hakan ga komi ana yi da waɗannan makamai ɗin, ana wulaƙanta al'umma, ana kidnapping na al'umma da makamantansu. Kuma manya shugabanni sun san da haka, sun san wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo halin da muke ciki a Najeriya a yau. Saboda haka da mun yi imani da Allah, mun nisanci saba ma Allah, duk wani abu da ya danganci shirka mun yi watsi da shi, mun aje shi gefe, mun dawo ga bautar Allah, da Allah ya buɗa mana albarkatun sama, Allah ya buɗa mana albarkatun ƙasa. Wani ainihin soja na ruwa yake ba mu labari cewa suna cikin wannan teku namu, tekun nan babba namu na Najeriya, na Eko ɗin nan, cikin tekun nan, ya ce ainihin wannan na'urar tasu ta kamo musu wato wani tulin zinariya, tulin zinariya a cikin ruwa. Amma kuma ga tulin zinariyan nan maciji, katon maciji ya laulaye wannan zinariyar. Babu abin da ka isa wurin, kuma katon maciji ne. Na ce kaga da mun yi imani da Allah na gaskiya, sai Allah ya ce maciji wuce, sai a yi ta ɗiba. Saboda haka arziki na Allah yana nan, kuma Allah shine mai azurtawa. Da mun bi Allah bi na hakika, wallahi da Allah ya nuna muna wonders, da Allah ya yi muna buɗi na albarkatu daga sama da ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai mutane sun karyata yin imani da Allah. Kowane daga cikinsu ɗan siyasa ne, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, mata ne na cikin gidaje waɗanda za a yi wa kishiya ko masu kishiyar. Wala yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan su ba su yi imani da Allah ba face suna hada Allah da wani a wurin bauta. Sai ga 'yan siyasa suna kitar daji da ainihin manya-manyan motocinsu masu AC, ka rasa ina sun kai. An ba su labarin wani mugun boka, wani hatsabibin mallamin tsibbo, wani hatsabibin ɗan bugun ƙasa wanda a cikin wannan daji. Su zo wuri ne ya diba musu ya gani shin suna ko ba suna ba. Suna tambaya ta game da al'amuransu, suna gaskata shi. Wannan shirka ne hakika. Ko zuwa wurin kaburbura, wurin kabari, da sunan zaka roƙi mai wannan kabarin ya baka sa'a, ya taimake ka kaci wani abu na mulki ko makamancin haka. Saboda haka mutane sun karyata yin imani da Allah. Fa khaznahum, Allah madaukakin sarki yake sai muka damƙe su, muka kama su bil uqubati wal balaya, da uqubobi da ainihin bala'uka, wa nazawul baraka, da ɗebe albarka ga duk abin da suka sa hannu a kansa. Na haka ashe rayukan mu ne. Walakin kazzabu, sai dai mutane sun karyata yin imani da Allah. Fa khaznahu, Allah ce sai muka damƙe su, muka kama su bima kanu yaksubun, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe wa musulmi, in muna son mu ga albarka ga rayuwarmu, to wallahi sai mun dawo matafarkin Allah, sai mun dawo ma littafin Allah alƙur'ani, sai mun dawo ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun bar shirka, sai mun hana shirka, mun tashi tsaye duk wani wuri da ake shirka a cikin garuruwanmu mun ainihin hana, masu mulki su hana da mulkinsu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannen ku wanda an makiyayi to abin tambaya ne ga abin da Allah ya bashi kiyo. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi.
Shugaba, sarki, gwamna, ciyaman, kamsila, wallahi sai Allah ya tambaye su ga abin da ya ba su kiyo. Allah ya ba ku riƙon al'umma. Al'umman nan dole ku kula musu da hususiyatihim, abubuwan da suka keɓance su guda biyar. Al'amarin addininsu, ku kare addininsu ya kasance yana gudana ba bisa ga wato shirka ba, ba bisa ga hanyar da ba ta ƙwarai ba. Addinin nan a tsarkake wa mutane addininsu, babu shirka. Sannan ya kasance ku yi kariya ga ainihin wato rayukan al'umma, ba ku bari ana kashe al'umma ba babu dalili. Ku yi kariya ga dukiyoyin al'umma, ku yi kariya ga hankulan al'umma, ku yi tsaye duk inda aka shaye-shaye, shan giya ne, shan wiwi ne, shan sholi ne, a cikin wuraren ku ku hana. Ina hakimai, ina dagaci dagaci, ina district heads? Aikin ku ne duk inda kuka ga irin waɗannan ayyuka a cikin shiyoyinku, kamsiloli, wallahi sai Allah ya tambayi ku abin da ke gudana a cikin shiyoyinku na ainihin wato shaye-shayen da ake yi, mutane na haukacewa. Aikin shugabanni ne su kare mutane daga zama mahaukata, su kare ainihin mutuncin mutane, ba a kama 'yan mata ana musu fyaɗe, a kare mutuncin mutane, irinsu a kare shi. Yana daga cikin abubuwa guda biyar waɗanda addinin Musulunci ya tafi akan wajibi ne ga shugabanni su kiyaye a kai. To ɗan uwa tun da su yi tsaye, a ban cik so in tsala abu daga gashi tsaye. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.